Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Majalisar Wakilai a Najeriya ta fara bincike akan tallafin man fetur da take bayarwa. Wasu masana sun soki batun yajin aikin ma'aikatar samar da wutar lantarki tare da tabbatar da cewa kamfanonin da masana'antun na da damar neman haƙƙi a kai. Hukumar yaɗa labarai a Najeriya ta dakatar da wasu kafofin watsa labarai na talabijin da na rediyo. 'Yan sanda a Kaduna sun hallaka 'yan bindiga da dama tare da jikkata wasu, sannan suka ƙwato makamai ciki har da kayan haɗa bama-bamai. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 21 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta fara bincike a dangane da tallafin man fetur wanda gwamnatin tarayya ke warewa a kowace shekara. Kwamitin da aka kafa a Majalisar Wakilan Tarayya domin bincike akan tallafin man fetur ya fara aiki a birnin tarayya Abuja. Gidan rediyon FRCN ya rawaito cewa kwamitin na musamman ya fara yin zama da ministar kuɗi da kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Zainab Ahmad a majalisa. Da aka gayyaci ministar a gaban kwamitin domin ta yi ƙarin haske, ta shaida cewa gwamnatin tarayya na biyan naira 283 a matsayin lita a duk litar mai. Jawabin da ministan ke nufi shine duk rana sai tallafin man fetur ya ci wa gwamnati naira biliyan 18.3 da 397. A shekara mai zuwa, gwamnati ta yi hasashen kullum za a riƙa shigo da kusan miliyan 65 na man fetur wanda asalin farashin litan ya kai naira 448. Idan aka yi lissafi da farashin da ake saida wa mutane fetur a kasuwa akan lita 165, hakan na nufin gwamnati za ta cika giɓin naira 283.2 da za a samu a kowace lita. Sannan idan aka yi lissafin wannan kuɗin a yadda farashin dalar Amurka take a yau, za a gane duk shekara gwamnati za ta riƙa ɓatar da naira tiriliyan 6.5. Ministan ta ce daga watan Janairu zuwa watan Disamba na shekara mai zuwa za a kashe naira tiriliyan 6.715 bayan biyan tallafin fetur ga 'yan kasuwa. Ƙwararru a fannin wutar lantarki sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gurfanar da ƙungiyar ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa a gaban kuliya bisa rufe hanyar sadarwa ta ƙasa na tsawon kwanaki biyu tsakanin ranakun 16 zuwa 17 ga watan Agustan shekarar 2022. Jaridar Punch ta rawaito cewa 'yan kasuwa da sauran masu amfani da wutar lantarki sun kasance cikin rashin wuta a ranar Laraba da ta gabata, yayin da ake masana'antu da ma ma'aikatun wutar lantarki suka samu tsaiko. An shafe tsawon kwanaki guda kuma hakan ya kai ga rufe na'urar samar da wutar lantarki ta ƙasa baki ɗaya sakamakon yajin aikin ma'aikatan hukumar TCN. Samar da wutar lantarkin ya faɗi ƙasa da megawatt 4,000 yayin da ma'aikatan NUEE suka shiga yajin aikin don nuna rashin amincewarsu, kamar yadda suka tabbatar a wata hira da aka yi wa manyan manajoji, kuma ciki har da rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Sai dai a yau Juma'a masana sun soki matakin da ma'aikatar wutar lantarkin suka ɗauka ta hanyar rufe na'urar samar da wutar lantarki ta ƙasa domin tura buƙatunsu ga gwamnatin Najeriya. A cewar su, matakin da ƙungiyar ta ɗauka na rufe cibiyar sadarwa ta ƙasa da gangan har ma da yin bidiyo kuma hakan ya sakaci ne har ma da barazana ga tsaro da rayuwar al'umma. Wani ƙwararre a fannin samar da wutar lantarki, Injiniya Oluwole Kayode, a wata sanarwa da ya fitar ya ce Babu wata al'umma da za ta bari irin wannan cin zarafi na dokokin aiki ya faru ba tare da wani sakamako ba. Ya ƙara da cewa ƙungiyoyin sun zaɓi hanyoyin da ba su dace ba na bayyana kokensu ga gwamnati. Jami'an tsaro a jihar Kaduna sun kai sumame maɓoyar riƙaƙƙen ɗan bindiga Lawan Kwalba a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar, inda suka samo kayayyakin haɗa bama-bamai. Kwamishinan Tsaro da Al'amuran Cikin Gida Samuel Aruwan ya ce jami'an tsaron sun samo buhun taki 27 wanda ake amfani da su wurin haɗa abubuwa masu fashewa a cikin dajin Chikun. Aruwan ya ce dakarun sun kakkaɓe sansanin Kwalba da ke faɗin dawa a yankin Dande na ƙaramar hukumar a jiya Alhamis. Jami'an tsaron na matuƙar ƙoƙari kan yadda suka zage dantse wurin yaƙi da ta'addanci a jihar. Aruwan ya ce a bayanan da gwamnatin jihar ke samu, dakarun Operation Forest Sanitary sun yi aiki ne bayan samun bayanan sirri a kan 'yan bindiga. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a koda yaushe. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Hukumar yaɗa labarai a Najeriya ta umarci gidan talabijin mai zaman kansa na Afirka, gidan talabijin na Silverbird da kuma kamfanonin yaɗa labarai da gwamnatocin jihohi daban-daban ke tafiyar da su da su rufe ayyukansu cikin sa'o'i 24 masu zuwa saboda basukan da ake bin su sun kai akalla naira biliyan 2.6. Babban darakta a hukumar NBC Balarabe Ilela ne ya bayyana hakan ga manema labarai a yau a hedkwatar hukumar da ke Abuja. A cewar hukumar, duk gidajen talabijin da rediyo da abin ya shafa dole ne su dakatar da ayyukansu cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Hukumar ta ce kuɗaɗen da ake bi gidan tashoshin sun kai naira biliyan 2.6, kuma wasu tashoshin da abin ya shafa ba su sabunta lasisinsu ba tun shekarar 2015. Ya ce wannan shine karo na farko akwai waɗanda ba su sabunta lasisi ba tun a shekarar 2015, 2016 da 2017. Suna neman su zo su biya kuɗin lasisin. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk tashoshin da ba su sabunta lasisin su ba da gaggawa yin hakan nan da kwanaki 30 don su sabunta da gaggawa nan da kwanaki 30 kan domin kaucewa takunkumin. Kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Bauchi Alhaji Abdulrazak Nuhu Zaki ya ce jami'an tsaro da 'yan banga sun kuɓutar da mutum 69 da aka yi garkuwa da su a wani sumame a sansanin 'yan bindiga a dajin. Kwamishinan ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a Bauchi yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida akan farmakin da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane suka kai a ƙananan hukumomin Toro da Alkaleri da Tafawa Balewa a Ningi a jihar. A cewarsa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ne ya jagoranci jami'an da kansa. Ya ƙara da cewa ya ziyarci yankunan da lamarin ya shafa, ya jajanta wa jama'a tare da ƙarfafa musu gwiwa da su bijirewa masu garkuwa da mutane. Haka zalika, jawabin kwamishinan ga shugaban ƙaramar hukumar da 'yan banga da sarakunan gargajiya da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki Yana ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ya ce shugabannin ƙananan hukumomin sun kawo musu rahoto cewa adadin mutanen da 'yan bangar suka yi garkuwa da su sun kai 69 kuma an kuɓutar da su gabaki ɗaya. Wasu 'yan ta'adda da dama sun rasa rayukansu, wasu kuma sun samu munanan raunuka bayan da jami'an 'yan sanda jihar Katsina suka fatattake su a ƙauyen Wafa da ke ƙaramar hukumar Kurfi. A cewar hukumomin 'yan sanda a jihar, lamarin ya faru ne a daren Juma'a da misalin ƙarfe 1 na dare bayan da aka samu kiran gaggawa cewa 'yan ta'addan, waɗanda adadinsu ya kai 24. 'Yan bindigan sun je a kan babur kuma sun yi harbe-harbe da bindigogi ƙirar AK-47 suka farwa ƙauyen tare da yin garkuwa da mutane biyu, Aminu Wafa da Wada Sale na ƙauyen Wafa, ƙaramar hukumar Kurfi. Bayan samun labarin, rundunar 'yan sandan jihar ta tura dakarunta a yankin inda suka yi artabu da 'yan bindiga har da musayar wuta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa, a wata sanarwa da ya sanya wa hannu kuma ya fitar a yau Juma'a, ya bayyana cewa tawagar jami'an 'yan sandan na ci gaba da zage damtse wajen kamo 'yan ta'addan da suka raunata tare da ƙwato gawarwakinsu. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Idris da Babban Dauda ya yaba da ƙoƙarin da jami'an suka yi wajen daƙile 'yan ta'addan. Ya kuma buƙaci jami'an da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro da haɗin kai a yaƙin da suke da 'yan ta'adda a jihar domin samun nasarar daƙile su. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin editan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Amina Tarmamar Suwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.